Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Barkanmu da warhaka da sake saduwa a wani sabon shirin ko a wani bidiyon, inda za mu yi karatu akan wasu zanukan da za su taimaka wajen samun sauƙin samun nasara, ko in ce wajen samun nasara cikin sauƙi dangane daga kallon tafin hannunka. Wannan bidiyo zai iya yin tsayi, amma ina ga zan iya raba shi kashi na ɗaya da kashi na biyu. Bidiyon nan suna magana akan zanukan da suna da matuƙar mahimmanci in suka fito a hannunka, musamman wajen samun nasara. Kuma nasaran tana nuna cewa lallai akwai samuwarta insha Allah. Dangane da lura da dubawa dangane da yanayin tafin hannu, akwai abin da mukan yi la'akari da shi. Ba wai daga ka ga zane a hannunka shikenan kawai ka gane cewa akwai nasara shikenan ba. Akwai kalan hannu, akwai yanayin hannu, akwai yanayin kasantuwar hannu, tasowan guri, kamar yadda nake faɗa, duk suna ba da ma'ana kafin ma a kai magana akan zanukan ko kuma alamuka. Akwai alama, akwai zane. Dududu alamukan da suke hannun mutum ba su wuce 15 ba, su ma zanukan ba su wuce 15 ba. Amma abubuwan da ake gani a dangane da tafin hannun mutum abubuwa ne kusan guda 313 in ji wasu, wasu suka ce 333, wasu kuma suka ce ma da yawa dai da yawa. To it depend on tsayin karatunka da zurfin fahimtarka. To kafin mu yi analyzing ɗin hannun, yana da kyau ka fara kallon yanayin hannunka. Brown ne, pink ne, ko baƙi ne, ko fari ne in fact. Amma is better a ce pink ne kwatankwacin wannan, amma shi wannan ba za a ce mishi pink ba, wannan da na saka shi za a kira shi da white ne. So ga mata akan duba hagu, ga maza akan duba dama, musamman akan wannan zane da zan yi magana a kan shi, ko in ce musamman akan waɗannan alamuka da zan yi magana a kansu. To kamar yadda nake faɗa, 07016333007 ita ce namba na da za ka tunkare ni a direct a WhatsApp. Yawwa. To mu shiga karatun namu kai tsaye. Mun san cewa wannan heart line ne, wasu nasu yana buɗewa kamar irin wannan, wannan brain line ne, wannan kuma life line ne misali. So ana da kyau mu yi la'akari da fingers, in sun kasance very straight shi ma is better. Akan duba gap tsakanin nan haka. Wannan duk a karatun da za mu yi yau kenan fa, hukuncin da za ka dudduba misali kafin ka ga, in ka ga waɗannan zanuka a hannunka, direct ka zamto za ka zama wani. Akwai wasu vertical lines da suke bayyana a jikin yatsu, suna da nasu wasu ma'anuka nasu na musamman. In kana da irin ɗaya daga cikin wannan, musamman a ce dukansu akwai a nan, akwai a nan haka misali, wannan zai zamto cewa ya kasance mutumin da zai suna ɗaukaka, kuma ya kasance mutum da is very friendly, kun gane, mutumin da ya zamto cewa yana da daɗin zama da al'umma kuma ana jin daɗin zamantakewa da shi. So most important line da za a fara magana yanzu a kai shi ne fate line. Fate line majority yana tashi daga ɗaya daga cikin nan yankin ne, sai ya dawo ko daga nan ko daga nan, duk yakan tashi daga nan. Amma akan wannan karatu da za mu yi, idan fate line ɗinka ya tashi daga jikin life line sai ya hauro nan, shi ma wannan yana tabbatar maka da cewa kana da irin wajen cimma nasarar rayuwa, kana da kyakkyawar irin sure ɗin cewa za ka cimma wannan nasarar. Akwai abin da ina ganin hannun mutum zan ce kai akwai cimma nasara a rayuwanka, akwai wanda zan ce kuma sai ka dage. To misali da na kakkawo yana nuna cewa akwai cimma nasarar nan. In ya zamto daga nan misali ya yi haka, to mu ƙaddara cewa shi na biyun nan bai taɓa life line ba, kawai ya taho haka ne misali. A miƙe kawai ba tare da ya taɓa life line ba, ya kuma tafi Saturn. A nan shi ma yana representing akwai samu sosai kuma akwai cimma nasara. Idan muka ce cimma nasara, yana da alaƙa da abin da kai kake da burin zama, kake da burin samu a rayuwa.
To akwai cimma nasarar wannan abun. Idan muka ce ma ɗaukaka, kamar da ka sani, ɗaukaka tana nuna cewa za ka yi suna ne, za a san ka. In muka ce maka dukiya, tana nuni za ka samu kadarori da kuɗi. Idan muka ce maka arziki, tana nuni da arzikin 'ya'ya, arziki da duk wani abu da za a kalle ka a ce arziki ne, kuɗi, gida da dai sauransu. Yawwa. So in ta so daga nan zuwa nan, shi ma still akwai cimma wannan nasarar. To amma kamar yanzu wannan ɗin yana nuna cewa kamar daga duniyar moon shi ne ma nasarar za a ce ta fi alamar nuni ko ta fi nuna samuwanta daga duniyar moon. So sai mu yanzu mu matsa, bari na ƙara gyara wannan, goggoge wannan. So shi sun line yana magana achievement, money and fame, ma'ana yana magana akan samuwar duk wata nasara da kake expecting na rayuwa ko kake tunanin samu na rayuwa. Misali kuɗi, dukiya, ɗaukaka, arziki, duk fate line yana bada wannan labarin. Shi yasa yawanci fate line ana ce mishi success line still in other field. So mu ɗauki sun line kamar yadda nuna nake da irin shi. Kana da sun line makamancin wannan, shi ma yana nuna cewa ka samu high education, kuma government job ma still zai kasance yana da kyau a tare da kai. Still zai kasance akwai samun kamar a ce cimma buri ko cimma nasara misali a tare da kai. So amma especially masu irin wannan ma, majority wasu akan ba su shawarar sana'an guri ɗaya ko aikin guri ɗaya, irin nau'ikan aikin da ba yawo ake ba, a guri ɗaya kake yin sa ko kake gudanar da shi. So amma ba ka da shi, ba yana nuna cewa babun ba ne. Amma kamar yadda muke bayani da farkon bidiyon, ka kasance kana da wannan zanukan da na yi bayani a su, sai zamto cewa kana ɗaya daga ciki, to still za ka wannan. Still kana da wancan zanukan da muka yi magana, kuma ka zamto kana da wannan sun line ɗin still. Shi yana nuna cewa in ka kasance kana ka karkata akan harkar da ke alaƙa da entertainment, su ma nan ɗin suna nuna cewa akwai samun ɗaukaka a wannan field ɗin, akwai yin suna a wannan field ɗin. Zai zamto cewa za a ji ka, za a san ka, kuma shi ma zai zamto kamar za a ji ka, za a san ka na tsawon lokaci ne, misali irin wanda zai daɗe ɗin ana jin shi ko ana yin sa. So in ya karkato zuwa haka kuma, zuciyanka, wayonka, especially zuciya, zai zamto cewa kana da kyakkyawan fahimtar abu, kana da iya gane abu cikin sauƙi, kuma kakan zamto cewa abu za su dinga tafiyar maka yanda ya kamata a tsanake. Kun gane? Ƙari za mu daɗa daɗawa a nan. In ya zamto cewa kana da star sign a nan, so misali in kana da star sign a nan, ita kuma tana nuna cewa gaskiya samun ma yana da alaƙa da kamar a ce ko a caca ko dai a wani abun dai da dai ka sa kuɗi sai ka samu. To caca dai haramun ne. So amma wajen wanda aka koyi karatun sun ce a caca, to amma mu ba za mu kalla haka a caca ba, sakamakon mun san haramun ne. Allah kuma zai baka wani abun da shi bai da alaƙa da caca, amma kuma ka samu kuɗi cikin sauƙi da shi ɗin. Harkar crypto da mutane suke yi ko, nakan kawo misali da shi saboda zamani ya kawo shi. Harkar forex trading, ai kuɗi ne za ka ɗan sa ka shiga kasuwa ka ɗan wannan, sai ka ga tashi ɗaya kuma Allah ya haurar da wannan kasuwa ta yi daraja. Ko ka sayi dala ka wannan dai, it depend, ko ka sayi diamond ko wani abu ne dai kana siya ka ga cikin sauƙi kuma wannan abun ya zo ya yi wuf, ya yi tashin goron zabi. Amma banda kayan abinci misali, yawwa. Ɗan Afirka kun san bai wuce cima. So daɗin daɗawa muka dawo, wannan tribal line ne da yake representing musamman da ya taɓa nan duniyar, ya taɓa lifeline. Shi ma wannan yana nuna cewa akwai samun dukiya, akwai samun arziki a tattare da kai. Amma shi kuma wannan zai indicating ba tare da wahala ko matsala ko wasu damuwoyi ba, amma wanda bai kai gurin ba shi ya nuna cewa harkar tafiye-tafiye akwai matsala ko damuwa. In ya zamto kana da irin wannan ɗin kuma, sai ya zamto kana da wasu ‘yan zanuka a jiki da suka fita, shi kuma cewa kafin cimma nasaran shi kuma ka ɗan fuskanci ‘yan wasu ƙalubale ko ‘yan wasu damuwoyi. Amma idan ya zamto a hakan yake single ɗinsa, yana ba da labarin akwai samu, Ba tare da tunanin matsalolika ko wasu damuwoyi ba. A taƙaice abin da yake representing, kun gane? So sai kuma in kana da wani zane, misali kamar da wannan yake da shi, yayi haka ya tallafa wa lifeline. So shi ma wannan ya nuna cewa akwai extra irin, kun gane, kamar irin kana ɗan samun kuɗi ka ɗan fuskanci wata jarabawa, to yana ƙara nuni da cewa duk abin da zai zo ya taɓa dukiyanka da zai zamto cewa ka shiga targarɗa ko kuma ka shiga matsalolika. Shi kuma wannan zanen shi zai nuna cewa za ka samu kaman tallafawa ko taimakawa. Alal bashi za ka yi asara, za ka shiga wata kasuwancin da za ka iya asarar miliyan 100, sai ka ga kuma asarar bai fi ka yi na miliyan 3 ko miliyan 4 ba misali, ko miliyan 10. Kun gane? Which means sai a ta cewa kai asarar taka da sauƙi, ai wane ka san miliyan kaza ya asara ko wani abu. Kun gane? Misali kenan wannan yanda yake representing. So sai mu dawo mu ƙara dubiya da wasu. Ya zamto cewa kana da braille line, permanent braille line, ba wanda ya yi cuku-cuku ko ya zamto akwai zanuka da yawa shi ba. Zamto kana da fate line haka. Kun gane? Sai zamto still kana da wani zane, misali ya taho nan ko, let's assume a ce misali haka fate line ko, still wannan ya taho duniyar Mercury ko. So kun ga nan zai bada triangle. Shi ma yana nuna cewa ka dai faɗaɗa business ɗinka hanyoyi mafi cancanta akan kasuwancin da kake, saboda shi ma wannan yana nuna cewa success ɗin business ne. Kun gane? Za ka samu dukiya sosai, kuma shi ma dukiyan tana da alaƙa da majority shigo da kaya. Duk ƙanƙantan kayan da kake shigowa da shi ko kake siyarwa, misali ka haɗa da shigowa da kaya daga ƙasar waje. Wannan zanen shi ma yana representing wannan. Kuma kar ka tsaya kana wani tsaya dogara da mutane ko dogaro da wani ko wani abu makamancin haka wajen tafiyar da wannan. Still masu irin wannan sukan kasance mutane suna da intelligent sosai. A ban san zan fassara muku intelligent da Hausa ba, amma misali a ce mutum ne shi mai kaifin basira ko a ce mai hikima na musamman. So bayan wannan triangle da kake da shi a nan, ya zamto kana da sun line, permanent sun line. Shi ma wannan still yana indicating cewa kana da za ka kasance mutumin da zai sami irin dukiyan nan tare da ɗaukakan nan. Shi ma duk still yana wannan magana a kai. Kamar yadda na faɗa, bidiyon nan zai iya yin tsayi, so za mu tsaya a kan nan, ko zan ce mu tsaya a nan, sabida ban son ya dinga yawan zai dinga bana son ya dinga yawan dinga yin bidiyo da za ku zo ba kwa jin labarin zai yi muku yawa. So wannan shine misali abubuwan da za mu yi magana a kai, ko in ce muka yi magana a kai. So na gode, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.